Assalamu alaikum, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Rahoton yadda aka gudanar da sallar Juma'a a birnin Kufa mai tsarki. An gudanar da sallar Juma'a a yau 21 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 21 ga watan Mayu na 2025 a masallacin Kufa, kamar yadda aka saba a kowane sati. Wakilinmu na ƙasar Iraq, Malam Yasir Sale Wagini, ya yi mana ƙarin bayani kamar yadda za ku ji.
To shi dai wannan sallar Juma'a an saba gabatar da ita ne kowane sati kamar yadda dai aka saba a kowane masallatai na Juma'a da ake gudanar da wannan sallah ta Juma'a. Amma dai za ka ga cewa dubun dubata ko a ce dubunnan mutane ne suke zuwa suna halartar wannan sallah ta Juma'a a wannan masallaci. Sannan kuma duba da cewa shi wannan masallaci masallaci ne mai dogon tarihi wanda ya tara abubuwa daban-daban a cikin kuma ya zamanto a wurin ne Amirul Muminina Sayyidina Aliyu yake gudanar da salloli da sauran hukunce-hukunce da yake gabatarwa a zamaninsa, wanda masallacin kuma yana gab da gidan shi inda wato Sayyidina Aliyu yake a zaune da iyalinsa. Kenan yana gab da gidan Imam Ali alaihi salam, wanda wannan ta sa wannan masallaci yana da kususiyya ta musamman wanda ta sa mutane suke da burin kowa ya riƙa zuwa wannan masallaci musamman a irin wannan rana ta Juma'a domin gudanar da wannan ibada ta wato abin da ya shafi sallah ta Juma'a. Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.
Shi dai wannan masallaci yana da dogon tarihi a addinin Islama, wanda ya zama babbar cibiyar gudanarwa a lokacin khalifa na huɗu, wato Amirul Mu'minin Aliyu dan Abu Talib alaihi salam. Ƙarshen rahoton kenan wanda ni Amina Sani Tsafe na shirya na gabatar. Bisalam, a huta lafiya.
وهو الذي ملأ حياتهم علما وعملا وجهادا وكرما وعطاء وحبا لهم، ولكنه عليه السلام اعتبر هذا اليوم إعلانا بفوزه في رحلة الحياة التي عاشها عندما قال: